Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba. Kowarsa kire shi dan ganye za ya ga saɓani, in ban da ta'ala ban san mai share hawaye ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda muke gayyato malamai mabambanta muna tattaunawa game da abin da ya shafi tarihin annabawa. Idan masu kallon mu da sauraron ba su manta ba, muna cikin kissar Annabi Adam alaihi salatu wa atammu taslim tare da bakonmu Malam Yakubu Isa Kumu. Malam Yakubu Isa, muna maka lale marhabin da zuwa wannan shiri, muna maka sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ala gabata malam, a shirinmu da ya gabata mun tattauna game da halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam da yadda abubuwa su kasance har yadda Allah maɗaukin sarki ya sa shi a aljanna, kuma ya umarce shi da ya ci itatuwa amma kar ya kusanci wata itaciya ƙwaya ɗaya. Da ƙarshe dai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da ainihin fita daga aljanna sakamakon shaiɗan da ya zo ya ainihin yi mishi alkawari da rantsuwar ƙarya. To abin tambaya a nan, shin aljannar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya shige ta ita ce aljannar da al'ummar musulmin duniya suke ta addu'a Allah maɗaukin sarki ya kai su? A kullum muna roƙon Allah, muna cewa Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhuka minan nar. Shin ita ce wannan aljannan ko kuwa wata aljanna ce ta daban?
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bi fadlihi tatanazzalu al-khairat wal barakat wa bi tawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal ghayat alladhi hadana lil islam wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa azka salawatillahi wa taslimatihi ala muallimin nasi al-khair wa hadi al-bashariyati ila ar-rushd wa qa'id al-khalqi ila al-haqq wa mukhrij an-nas min adh-dhulumati ila an-nur bi idni rabbihim ila sirat al-aziz al-hamid. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka muna gode Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara dawo da mu wannan gidan TV na Wisal mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu dangane da dukkan abubuwan da za mu faɗa, ya ba mu ikon aiki da abun da za mu faɗa.
Amin.
Kwarai da gaske tambayan da ka yi ko shakka babu tana da muhimmanci sosai. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa aljannan da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da Annabi Adam ko ya sa Annabi Adam a ciki, aljanna ce wadda take duniya, a nan duniya. Suna cewa ai Alƙur'ani aljanna ta zo da ma'anoni daban-daban, saboda haka wannan kalma a Larabci kalma ce wanda tana da ma'anoni da yawa. To da yake dai shari'ar musulunci ya zo sai ya zamana ma'anan asalin gidan aljanna wanda kowane mumini yake bukatan Allah ya sa shi a ciki tarin jaya akan sauran ma'anonin.
Na'am.
To amma tana da wasu ma'anoni, suke cewa ai kaman a ce wani ko wata babbar gona ce wanda babu abun da babu a cikinta na rayuwa da na hutu da wurin zama da komai.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki a nan duniya yayi ya sa Annabi Adamu a ciki. Wasu malamai suka faɗa suka ce ai gashi na Alƙur'ani Allah maɗaukakin sarki ya ce wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada.
li nafsihi
Wannan tarihin daga cikin tarihin wasu magabata ne, wani wanda ya ainihin saba Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari dangane da yanayin yadda ya ga lambunsa da gonarsa, yanayin haɗuwanta da ta yi har yake inkarin cewa ma ai kiyama ba za ta tsaya ba. Kuma aka yi amfani da aljanna, kalmar aljanna.
Subhanallah. Kalmar aljanna.
Sannan banda nan akwai wurare da dama.
Na'am.
Inna kamar yadda ya zo a cikin Suratu Nun, wanda Ma'abota gonakai, ai gona wanda suka yauwa la yasrimunha nadimin, har zuwa ƙarshen kisa.
Na'am. Mahaifinsu ya kasance yana da
Nan ma Allah maɗaukaki ya yi amfani da aljanna da dai wurare da dama a cikin Alkur'ani mai girma. Suka ce abunda ake nufi kenan. Sannan daga cikin dalilin suka ce ai aljanna, asalin aljanna wanda muminai suke fata su shiga ciki, babu taklifi a ciki, bi ma'ana babu yi bari na bari a ciki.
Na'am.
Sannan kuma wanda ya shiga cikinta baya fita.
Na'am.
Saboda haka suna ga aljanna ne a nan ƙasa. To amma wannan magana ne mai rauni ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am.
Manyan malamai ko da magana mafi inganci da kuma manyan malamai musulunci sun tafi akan cewa aljanna ce wanda kowa yake fata daga cikin muminai ya shiga wannan aljanna.
Burin ya shiga.
Sun kafa dalilai, suna da hujjoji da dama.
Na'am.
Daga cikin dalilan da suka kafa hujja da shi, na farko suke cewa a ranar tashin alkiyama, yayin da za a tsaya, Allah maɗaukakin sarki zai matso da rana kusa, wanda al'umma za su sha wahalan da hatta 'yan wuta ma za su ce kawai su a jefa su wutan mana.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Hatta 'yan wuta ma za su ce ko wuta ne a jefa su. Saboda haka ana buƙata a yi hisabi. Saboda haka sai a ɗunguma a tafi wurin Annabi Adam.
Na'am.
Yau a je a ce ya kai Annabi Adam, hadisi ne mai tsawo ingantacce, Allah maɗaukakin sarki ya halicce ka da hannunsa, ya busa maka rai, ya sa mala'iku suka maka sujjada, sannan Allah ya sanar da kai sunaken dukkan komai.
Na'am. Kuma ka. Na'am.
Ka roƙa mana Allah mana ya mana hisabi. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki, ka duba halin da muke ciki.
Na'am.
Sai Annabi Adam alaihi salatu wassalam yake cewa to ma akwai ma abin da ma ya fitar da ku daga aljanna ne in ba laifina ba.
Allahu akbar.
Yau to saboda haka suka ce wannan shi yake nuna cewa lalle ita wannan aljanna ne.
Ita wani.
Sannan kuma hadisai ya zo, shi Annabi Adam alaihi salatu wassalam sun yi wata jayayya da Annabi Musa akan cewa yaya kaza kaza shine sanadin fitan mu aljanna da sauransu.
Na'am.
Wanda wannan hadisin ko hiwar ko hiran da ta kasance ko jayayya ko tattaunawa tsakanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana nuna cewa lalle aljanna ne.
Tattaunawa.
Sannan kuma suke cewa daga cikin dalilansu Allah maɗaukakin sarki yana cewa qul habitu.
Minha jami'a.
Yau to wannan zai kasance daga sama ne zuwa ƙasa kenan.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, duk da waɗancan suna cewa wannan ai ba dalili ba ne, Allah ya ce ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, kuma a ƙasa ne.
Kuma kaga to amma akwai wani guri da Allah madaukakin sarki yake cewa qala khruj minha fa innaka rajim.
Yawwa, ƙwarai da haka ne, haka ne.
Shedan kenan, kaga ai fita ne. Na'am.
Yawwa, ai to ai ko da fitan ne, in fita ne suna cewa ai wannan ba wani abu ne, a ƙasa ne aka ce ya fita kawai, amma ihbitu shi zai iya nuna cewa aljanna ne, to aljanna a sama take.
Na'am. Eh, gaskiya ne. Eh, bi haka yake ƙwarai.
Yawwa, to wannan dai magana shine mafi inganci, shine cewa abinda malamai suka tafi a kai shine aljannan da muminai suke fata kowa shiga ciki, muna fata Allah ya samu a cikinta.
Na'am.
Wannan shine abinda malamai suka tafi a kai.
To in dai haka ne, Allah gafarta malam. To yanzu idan da za mu ce to ba dan Allah madaukakin sarki ya sa Annabi Adam ya ci wannan itace ba, to da yanzu muna can kenan asalin jannatul khuld, wato aljannan gidan zama ta dindindin wanda ake buƙata. Ba dan Annabi Adam ya ci wannan itacen ba, da yanzu ba ma nan ban kasa kenan, muna can wacce aljanna.
To wasu sukan kafa hujja da wannan don kamar irin cewa ai da ba don Annabi Adam ya ci yanzu da muna aljanna, shine ya fito da mu daga aljanna. To idan an lura a kisan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Na'am. Na'am.
To wannan shine babban dalili na cewa dama Allah madaukakin sarki ya kaddara cewa Annabi Adam a bayan ƙasa zai rayu.
Allahu akbar.
Saboda haka sai malamai suke cewa to sashi da Allah maɗaukakin sarki ya yi a gidan aljanna, ko da abun da ya faru tsakanin Annabi Adam da Annabi Musa da yake cewa ya ka fito da mu daga aljanna kaza kaza, sai Annabi Adam yake cewa ya za ka yi kama ni akan abun da tun kafin a halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000 Allah ya kaddara min wannan abun zai faru.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka kaga Allah maɗaukakin sarki ya kaddara cewa wannan abun zai faru kenan. So kenan ba wani dalilin da wani zai iya cewa Annabi Adam shine ya fitar da mu daga aljanna. Za a iya cewa shine sanadin fitar mu daga aljanna, to amma asali dama Allah ya yi Annabi Adam zai rayu ne a bayan ƙasa.
Na'am.
Sai dai wani hikima ne na Allah Maɗaukakin Sarki ya zama na ya sa shi a ainihin.
Na'am. Aljanna. To in haka ne algafata malam, kasancewan asali Allah maɗaukin sarki da ya halicci annabi Adam ya kaddara cewa zai rayu ne a bayan ƙasa, kamar yadda aya ta gabata, inni ja'ilun fil ardi khalifa. To amma kuma sai Allah maɗaukin sarki ya fara kai shi aljanna ya zauna. In haka ne, to menene hikimar zaman annabi Adam a aljanna gabanin ya dawo ban ƙasa?
Malamai sun yi maganganu da yawa. Mafi inganci daga cikin maganganun malamai da suka yi, na farko dai ya kamata mu gane cewa duk wani abu da ka sani wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake yi akwai hikima a ciki.
Na'am. Na'am.
Mun gane hikiman ne ko ba mu gane ba?
Wannan haka yake.
Allah Maɗaukakin Sarki baya yin abu don wasa ko wargi ko wani abu babu hikima.
Na'am.
To kaga ba lalle ba ne ya zama mun gane hikiman. To amma malamai sau da yawa idan suka karanta ainihin littafin Allah mai tsarki, Alkur'ani mai girma, da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sukan iya istinbadi, bi ma'ana fito da wani abu da suka fahimta wanda suke ganin in ma ba shi ba ne hikiman, mai yawa yana daga cikin hikimomin da Allah madaukakin sarki ya haka.
Na'am.
Daga ciki malamai abin da suka faɗa shine suke cewa Allah madaukakin sarki ya halicci annabi Adam domin ya zo ya zauna a nan duniya.
Na'am.
Idan ya zauna a nan duniya nan kuma Allah madaukakin sarki ya san cewa zai zauna da ainihin Iblis, wanda zai yi ta ainihin ƙoƙarin kautar da 'ya'yansa da umarninsa wurin aikata aikin da Allah ya hane shi ko kuma hannuwa da aikin da Allah ya hana shi.
Na'am.
Saboda haka yana tare da wannan abokin gaban nasa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi ne domin idan ya ajiye shi a ƙasa zai umurce shi da yin wasu abubuwa, sannan kuma zai hane shi da yin wasu abubuwa, sannan kuma zai halatta mishi abubuwa da yawa wanda halatta su ko aikata abin da ya umarce shi aikata su abu ne wanda zai zamana ƙasa za ta zauna a cikin lafiya da ainihin daidaituwa.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma idan bai aikata abin da Allah umurce shi ba, ko kuma ya aikata abin da Allah ya haramta masa, ko ya ci ko ya sha ko ya sa ko ya aikata, to zai bata ƙasa, zai bata yanayin yadda ƙasa take da sauransu.
Na'am.
To saboda haka sai Allah maɗaukakin sarki ya sa shi aljanna, ya umurce shi kuma ya hana shi.
Na'am. Na'am.
Kaga ya umurce shi kamar bi ma'ana ana masa training ne kafin ya zo ya fuskanci abin da zai fuskanta gaba ɗaya da kuma zuriyansa da za su zo su fuskanci wannan abu.
Na'am.
Za su fuskanci umurni da hani, sannan kuma halal da haram, sannan kuma ga shedan zai na jan su ta can, zai na hana su wancan, zai na umurni su da wannan. Saboda haka sai Allah ya sa shi aljanna, ya umurce shi ya ce da ya ci komai amma kada ya ci wannan abu. Shi yasa ko da a duniya yanzu za ga Allah ya halatta mana abubuwa da yawa na more rayuwa, amma sai ga abubuwa ɗan kaɗan Allah ya ce kada mu aikata su.
Allahu akbar. Wannan yana cikin ni'imar Allah da rahamarsa.
Yawa, wannan yana daga cikin ni'iman Allah da rahamansa. Yanzu misali an ce kada mu sa alhariri maza da mata, sannan kada maza su sa zinari banda mata.
Na'am.
To kaga waɗannan abubuwan da aka hane mu da su nawa ne kuma na daga cikin kayayyaki masu kyau wanda aka halatta mana banda wannan kowane abu wanda in dai ba wai wani abu ne wanda a jikin kayan wanda ya saba shari'a, to kowanne ya halatta kasa. Kaga akwai kayayyaki masu kyau, idan abin da ya shafi ma ko da ba zinari ba ne, akwai abubuwa wanda kalansu na zinari ne masu kyau, akwai su azurfa da sauransu, akwai yadi wanda kotun ne 100%, yadi masu kyau, kaya masu ban sha'awa, duk an halatta mana su, amma sai aka haramta mana.
Na'am.
Haka abubuwan sha, abubuwa nawa ne aka halatta mana su da mu sha, amma sai aka haramta kaɗan, irin giya da sauransu.
Sai aka haramta kaɗan.
To irin waɗannan abubuwan da za mu fuskanta a nan duniya, to sai Allah maɗaukakin sarki ya fara yi wa annabi Adam alaihi salatu wassalam gwaji kafin ya zo ya fuskanci wannan abun.
Na'am.
Saboda haka ya umurce shi da ya ci duk abin da yake so aljanna, amma ban da wannan itaciyan.
Na'am.
To kuma ga shedan, sai suka yi gwagwarmaya da shedan kafin ya zo ya fuskanci wannan abu. Kenan Allah maɗaukakin sarki daga cikin hikimar da Allah ya sa shi, ta iya yiwa hikimomin suna da yawa, akwai a gwada shi dangane da aikin da zai zo ya fuskanta a nan duniya.
Allahu akbar. To Allah wato malam, wannan abin da ya kasance kenan daga wato game da annabi Adam alaihi salatu wassalam ga ainihin fitowar shi daga aljanna, domin bayan ya ci wannan itaciya sai Allah madaukakin sarki ya fito da shi kenan. To bayan annabi Adam ya fito daga aljanna ta shi da matar shi Hawwa'u, to kenan kuma sai zuri'a ta fara watsuwa kenan. To yaya farkon Zuri'ar Annabi Adam ta fara, haihuwar shi da 'ya'yan shi. Menene kissar haihuwar Annabi Adam da kuma yanayin labarin 'ya'yan shi wanda suka gangaro har zuwa gare mu?
To ko shakka babu, dukkanmu jinsi na ɗan adam daga Annabi Adam muke.
Haka yake.
So kaga, amma dangane da yadda shine yadda Alkur'ani ya nuna, sau da yawa idan zai kira dukkan ɗan adam zai ce ya bani Adam, ya ku ƴaƴan Adam, ƴaƴan Adam, ya la yaftinnakum shaytan, ya bani Adam khudhu zinatakum, ya bani Adam, haka.
Na'am.
To amma dangane da kissa na 'ya'yansa kai tsaye wanda ya zo a Alkur'ani, banda sauran al'ummomi gaba ɗaya wanda suka zo daga gare shi,
Na'am.
‘ya'yansa na cikinsa shine kisan da Allah maɗaukakin sarki ya bamu labari a cikin Suratul Ma'ida.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yana cewa watlu alaihim naba abnai Adam bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine kissa da ya zo na dangane da 'ya'yan Annabi Adam Alkurani. A waɗannan ayoyin Allah maɗaukakin sarki yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam watlu alaihim naba abnai Adam bil haqqi, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka karanta musu labarin 'ya'yan Annabi Adam da gaskiya wanda ya sauko a cikin Alkur'ani mai ainihin tsarki, cewa watlu alaihim naba abnai Adam bil haqqi qarraba, yayin da suka gabatar da abun sadaka wa Allah madaukakin sarki, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi sadakan ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Adam ɗin nan, bai karɓi na ɗaya ba.
Na'am. Na'am. Zai kama. Na'am.
Ya taho a cikin littattafan tafsiri da sauran littattafan hadisai akan cewa sunan ɗayan daga cikin su Habila, ɗayan kuma Qabil.
Na'am.
Shi Habila shine Allah madaukakin sarki ya karɓi sadakansa, shine wanda ya gabatar da rago, sannan shi kuma Kabila ya gabatar da amfani kamar amfanin gona haka, to shine wanda ba a karɓi nashi ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka Allah ya karɓi sadaka wannan, bai karɓi sadaka wannan ba. Akwai kissoshin da suke nuna cewa dangane da auratayya ne da sauransu har haka ya jawo, amma malamai da yawa suna raunata waɗannan ruwayoyin. A taƙaice shine sai mu takaitu dangane da akan abun da ya zo a Alkur'ani.
Na'am.
‘Ya'yan Annabi Adam guda biyu, ɗaya ya gabatar da sadaka wa Allah maɗaukakin sarki, ɗaya ma ya gabatar, sai Allah ya karɓi na ɗaya, bai karɓi na ɗaya ba.
Na'am.
Saboda haka bayan Allah ya karɓi na Habila bai karɓi na Kabila ba, sai Kabila yake cewa
Ƙabila ba. La aqtulannak.
la'aqtulannak, sai hasada ta kama shi, sai yake cewa wallahi sai ya kashe saboda hasadan cewa an karɓi sadakarsa ba a karɓi nasa ba.
Dan uwansa.
Yake cewa qala la'aqtulannak, sai wancan yake ce masa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ai Allah madaukakin sarki yana karɓan duk wani abu da aka gabatar gare shi ne ga waɗanda suke da tsoron Allah da taqwa.
Na'am.
Kaga wannan shi zai nuna cewa al'umma ko mutane duk lokacin da zaka yi wani abu to ka tabbata ka yi shi ne da tsoron Allah madaukakin sarki da neman lada a wurinsa, domin shi ne zai iya baka lada, ba wani mai iya baka lada fiye da Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Saboda haka ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Na'am.
Sai dai shi Habilan dama shi Habila shi aka ce za a kashe, Kabila shi ya ce zai kashe Habila. Habila yake cewa la in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bibasatin yadiya ilayka li aqtulak.
La aqtulak.
Inda zaka shimfiɗa hannunka don ka kashe ni, ka ɗauki hannunka ka kashe ni da shi, to ni baran ɗau hannuna in kashe ka da shi ba.
Na'am.
Inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina tsoron Allah madaukakin sarki ubangijin talikai.
Na'am.
Sai ya faɗi haka. Kuma ya zo a ruwayoyi ya nuna cewa shi Habilan nan ya mafi Ƙabilan ƙarfi. To amma saboda tsoron Allah maɗaukakin sarki da yake cewa zan kashe ka, sai ce to ni kuma baran kashe ka ba saboda ina tsoron Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka ya faɗi haka, inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Sai yake cewa ni ina so ka ɗauki laifina ne da laifinka ka tafi da shi, bi ma'ana laifin da kai da kafin wannan laifin Da kuma wannan laifin, duk ina so ka haɗa ne ka ɗauki wannan laifin, an tabuwa bi ismi wa takuna min ashabin nar, don ka kasance daga ma'abota wuta.
Subhanallah.
Wa zalika jazaa'u zalimin, don haka shine sakamakon duk wani wanda ya zalunci.
Wato shi lokacin da ya ce zai kashe shi, sai dan uwan yana taimai nasiha, yana taimaka shi hannunka mai sanda, don ko zuciyar shi za ta ɗanyi rauni ta sanyi ya fasa.
Wannan shine Ya fasa abin da yake yi.
Na'am.
Kuma har ila yau wannan yana nuna yadda ainihin shedan yake ainihin tunzura mutane wurin aikata munanan ayyuka, musamman abin da ya shafi kisa.
Shiga.
Saboda haka fa tawwa'at lahu nafsuhu qatl akhihi fa qatalahu fa asbaha min al-khasirin.
Subhanallah.
Kawai sai ransa ko zuciyarsa ta raya masa, ta ƙawata masa ya ainihin kashe wannan dan uwa nashi, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, kawai sai ya kashe shi.
Kashe ɗan uwan. Subhanallah.
Fa asbaha min al-khasirin, sai ya kasance daga cikin waɗanda suka ainihin asara.
Na'am.
Malamai sun nuna cewa yayi bayan ya kashe shi yayi ta yawo da gawan shi, ya rasa ya zai da shi, tunda ba wanda ya taɓa mutuwa a lokacin.
Shine farko.
Shine farko a jinsin ɗan adam.
Na'am.
Ba wani wanda ya taɓa mutuwa. Saboda haka sai ya rasa yadda zai yi.
Na'am.
To Allah maɗaukin sarki kamar yadda ya ba mu labari, fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhi fa asbaha minan nadimin.
Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki ya turo hankaki guda biyu, sai zamana malamai suka ce suka yi ta faɗa har ɗaya kashe ɗaya kamar yadda ya faru a tsakaninsu.
Na'am.
Sannan sai ɗayan ya yi ta tonon rami da bakinsa da kafansa har sai da ya toni rami.
Na'am.
Sannan sai ya ɗauki wannan hankakiyan da ya kashe ko hankakan da ya kashe, sai ya sa a rami, sai ya bunne, sai ya tashi.
Na'am.
To fa asbaha minan nadimin, sai shi wannan ɗin ƙabilan sai ya kasance daga cikin waɗanda suka yi nadama. Malamai suka ce nadama da ake nufi a nan ba wai nadama akan aikin da yi ba ko ya tuba.
Na'am.
To Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkaka, ya ɗaukaka dangane da ya ba da labarin wani wanda ya aikata mummuna aiki, sannan kuma wannan mutumin ya tuba ba tare da Allah ya ba mu labarinsa ba.
Na'am. Allah.
Saboda haka da ya tuba da Allah ya ba da labari. A fa asba minan nadimi ya kasance daga cikin wanda suka yi nadama akan ya aka yi ban san yadda zan in bunne dan uwana ba har sai da wannan abun ya zo ya nuna min ya zan in bunne shi.
Subhanallah.
Yauwa shine ba wai yayi nadama ya tuba ne, inda ya tuba da Allah madaukakin sarki ya ba mu ainihin labarinsa. Saboda haka abun da ya kasance kenan tsakanin su, sai Allah madaukakin sarki ya cewa min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nas jami'a.
Na'am.
Saboda haka ne ma muka ainihin wajabta ko muka rubuta akan bani Isra'ila, muka farlanta musu cewa dukkan wani wanda ya kashe rai, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda ya kashe rai ba tare da ta kashe rai ba, to kamar ya kashe dukkan duniya ne.
Na'am. Subhanallah.
Saboda kaga ai dukkan duniya daga rai da aka same mu.
Ƙwarar gaske.
Yau kamar ya kashe maslaha ne na duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Haka wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nas jami'a, wanda ya sanadin rayuwar rai guda ɗaya, to kamar ya rayar da duniya ne gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Lallai sannan malamai suna cewa Allah maɗan sarki ya ce min ajli katabna ala bani isra'ila, an kawo magana bani isra'il duk da cewa wannan farkon annabi Adam ne, bani isra'il kuma lokacin su har yana da tsawo sosai, daga ƙarshen zamani ne.
Da ƙarshen su.
Kasancewan bani isra'il su suka fi kowa kisa, don sun kakkashe annabawa da mutanen kirki da dama.
Subhanallah.
Wannan shine abin da ya faru tsakanin 'ya'yan annabi Adam, wanda Alkurani mai girma ya ba mu labari a kansa.
Na'am.
Banda shi su kuma akwai kamar Shif, kamar yadda muka faɗa a farkon zamanmu.
Na'am. To gabanin mu, kafin mu shiga batun shi da su kansu za mu dawo musu 'ya'yan annabi Adam, ina gani ya kamata mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kar a yi nisa da akwatin talabijin, za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo mu ci gaba da tattaunawa game da annabi Adam alaihi salatu wassalam da kuma ainihin labarin 'ya'yan shi waɗanda su ne farkon zuri'a har zuwa gare mu. Da fatan a yi kallo lafiya.
الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، أحب الرسول وآل الرسول.
Shirin Ahlul Baiti shiri ne da ke ƙoƙarin wayar mana da kai akan wannan gida mai albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayanai akan abin da ya shafi masu dangantuwa ga wannan gida mai albarka, bayani akan falalarsu da darajarsu da kuma haƙoƙinsu da suke rataye akan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma wani wato ɓangare ne daga cikin wannan gida mai albarka. Baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ana magana a kansu, su ne wato 'ya'yan Abdulmuttalib. Daga cikin waɗanda musulunci ya riska, wasu Allah ya musu baiwa na musulunta, don haka suka zama cikin wato iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane ne guda biyu wato cikin mazaje kenan, wanda ƙarin bayani zai zo a kansu nan gaba. Al-Abbas ibn Abdulmuttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf, har zuwa inda silsila wato ta nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tike zuwa ga Annabi Ibrahim. So babban wato Annabi sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas ya rayu shi ma a Makka, yana daga cikin manya-manya a cikin Ƙuraishawa masu daraja tun a jahiliya. Nana Khadija, wato Khadijatu bintu Khuwailid, ita ce ta farko daga cikin iyayen muminai waɗanda su ma wani sashi ne na wannan gida na annabta, da dalilin Alkur'ani da dalilin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wato ijma'in sahabbai.
محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمد. أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
Wisal Hausa TV, gaskiya
Dokin ƙarfe.
Muna tare da Malam Yakubu Isa Kumu wanda muke tattaunawa da shi game da abin da ya shafi rayuwar Annabi Adam alaihi salatu wa atamu taslim, inda muka fara tattaunawa da shi game da abin da ya shafi 'ya'yan Annabi Adam wanda malaman tafsiri suke kiransu da Habila da Qabila, kamar yadda kissar ta zo a cikin Alkur'ani mai girma. Algafata Malam Yakubu, ka fara kawo mana kissar Habila da Qabila 'ya'yan Annabi Adam, kuma ka kawo yadda al'amarinsu ya kasance kamar yadda Alkur'ani ya ba mu labari. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wasu alaihim naba bani adam bil haqq idh qarraba qurbana fataqabbala min ahdi ma wa lam yataqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. A farkon wannan kissar ka yi ƙoƙarin nuna mana raunin kissar da ta fi watsuwa cewa matsalar ta faru tsakanin annabi wato 'ya'yan Annabi Adam ba akan aure ba ne. Kuma akwai kissa da ta yawaita a cikin littattafan tafsiri cewa Annabi Adam alaihi salatu wa tamu taslim ya kasance na haihuwar 'ya'ya biyu, namiji da mace. To sai ya zama da aka zo kan waɗannan sai ya zama uwar Habila ita wato ita ce mummuna, yawar Kabila ita ce mai kyau.
Tafi ita tafi kyau. Eh.
Wato yawar Habila ita ce mummuna, yawar Kabila ita ce mai kyau.
Eh.
To sai zama shari'ar wancan zamanin duk wanda aka haifa da ƴan uwar shi mace ba zai aure ta ba sai dai ya aure akasin waccan. Sai ka nuna wannan ruwayar ba ta inganta ba. To muka tafi akan ruwayar da ta fi inganta shine mu tsaya akan abin da nassin Alkur'ani ya zo mana da shi.
Haka ne.
Allah madaukin sarki ya ce fatuqbila min ahadima wa lam yataqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak. Anan akwai wani haske da za mu haskaka da shi daga wannan kissa mai albarka, shine wato su magabata kullum gwagwarmayarsu da faɗansu akan samun karɓuwa ne a gurin Allah.
Allahu akbar. Haka ne.
Tunda kaga shi ƙabila a nan fushin shi Allah Maɗaukakin sarki ya anshi ibadar ɗan uwansa, shi ba anshi tashi ba. To ashe mu ma a yau kamata yayi duk lokacin da za mu yi gwagwarmaya tsakanin mu, to mu yi gwagwarmaya akan abin da ya shafi kusanta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba abin duniya ba, domin shi abin duniya mai karewa ne. Don haka ban san kera hasken da zaka dan ƙara yi mana akan mu zama kullum muna ƙoƙarin wato yin competition da gasa da tsereriya wajen yi ma Allah da'a ba, kamar yadda muka hasko a cikin kisar Habila da Kabila.
Haka ne, wannan shine ya kamata kullum ya zama na mutum yana ƙoƙari ko kuma musabaka zan ce ko tserereniya wurin ya ga Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunsa ko abubuwan da yake gabatarwa saboda neman lada a wurin Allah, ba tare da kuma yana yi wani hasada da yake ganin yana aikata wasu abubuwa ba, sai dai ya fatan cewa shi ma ya zama kamansa ko kuma sama da shi ko fiye da shi, saboda duk abun a hannun Allah maɗaukakin sarki yake.
Na'am.
Saboda haka in ya roƙa Allah maɗaukakin sarki zai ba shi. Saɓanin shi wannan da ya yi wa shi Kabila da yawa Habila hasada, wanda har ya nemi ya kashe shi kuma daga ƙarshen ya kashe shi.
Na'am.
A ya zama da dai abun da za mu ɗauka shine irin burin duk abun da muka yi fatan mu Allah maɗaukakin sarki ya karɓa, kuma idan akwai hanyoyin da za mu bi don Allah ya karɓa wanda shari'a ta tsara su, to sai mu yi ƙoƙarin bin su, kamar yin abu saboda Allah shi kaɗai, sannan kuma da addu'an Allah ya karɓa din, sannan kuma da nuna gazawa da gajiyawa, da kuma kullum idan lokacin da mutum ya yi abu to kada duk irin ibadan da kai kada ka zai cewa a ai kai mai ƙoƙari ne, a kai kaza.
Ni ƙoƙarin. Na'am.
Akwai abun da zaka ya kamata ka fara tunawa cewa godewa Allah da ya datar da kai akan wannan abun, domin saboda ba ƙarfin ka ba ne, ba dabaran ka ba ne, ba iyawan ka ba ne, Allah ne ya datar da kai akan wannan abun.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ka na ji a zuciyanka cewa Allah fa ba bukatan wannan abun yake ba.
Allahu akbar.
Yawwa, Allah madaukakin sarki yana faɗa, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ya ku mutane, ku ne mabukata a wurin Allah, dukkan wani buƙata kowane iri ne, to muna da buƙata na komi a wurin Allah.
Allahu akbar.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda takalminka zai tsinke ko wani abu dai wanda kake ganin sa ba komi ba, to ka nemi taimakon Allah wurin hada shi, ko kuma bi ma'ana komi kankantan abu kana neman agajin Allah.
Kana neman agajin Allah.
Ba wani abun da zaka iya amfanarwa kanka a kai a kan kanka, sannan ko ba wani abu da zaka iya tunkuɗewa kanka da ya same ka.
Na'am.
Yau saboda haka duk lokacin da kana ibada kada ka ɗauka ƙoƙarinka ne, ka ɗauka taimakon Allah ne da ya datar da kai, kuma ka gode masa akan haka.
Allahu akbar.
Sannan kuma haka ka ɗauka cewa Allah maɗaukakin sarki bai buƙatan wannan abu, ba wai yana buƙata ko za ka ƙare shi da wani abu ne. Inda duk duniya za a taru a bautata wa Allah kamar yadda ya zo a hadisi, yau a haɗa duk duniya zamana sun haɗu kamar akan zuciyan wani mai tsoron Allah wanda bi kowa tsoron Allah, a bi Allah sawu da kafa, to ba a ƙari Allah da komai ba.
Na'am. Na'am. Allahu
Haka inda duk duniya za a kafirce a yi aikata abin da Allah ya hana, ba a rage shi da komai ba.
ba rage shi da komai ba. Allahu akbar.
Yau wannan shine ya kamata mutum ya yi ta kawowa lokacin da yake aikata ayyuka.
Allah ya datar da mu. To Allah ga wata malam, akwai wani abu da nake ganin za mu iya koya a wannan kissa ta Habila da Kabila. Shine bayan Kabila ya kashe Habila, yarsa yanda zai yi ya ainihin birna gawar shi. Da ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ba mu labari kamar yadda ka ambata, fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Qala ya waylata ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab fa uwari sawata akhi fa asbaha min an-nadim.
Min nadim.
Wannan yana nuna ashe shi dan adam zai iya koyan abu mai amfani ko da daga dabba ne.
Ƙwarai da gaske, shi yasa a yi idan ka lura, idan aka ce ma abu yana da amfani, kai hatta ko a zance ne ma, gaskiya ana karɓanta ba tare da duba waye ne ya faɗe ta ba.
Gaskiya ne.
Shi ɗan ya faɗi magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqa wa huwa kadhub, ya faɗi gaskiya duk da cewa shi maƙaryaci ne.
Na'am. Allahu akbar.
Yawa kisan da ya faru da Abu Hurairah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi gadin abinci, yayi ta zuwa zakatul fitr, yayi ta zuwa shedan kwanaki yana haɗa shi da Allah, yana roƙonsa, yana masa ƙarya.
Sadaqatul fitr. Na'am. Ɗiba.
Sannan daga ƙarshe ya bashi cewa yana karanta ayatul kursi idan zai kwanta, Allah zai kare shi da shedan a wannan dare.
Na'am.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka san waye? Ya ce ai shedan ne.
Subhanallah.
Yace ya faɗi gaskiya duk da cewa shi maƙaryaci ne. To haka kuma idan ka ga wasu ayyuka wanda zaka amfana da shi, ba laifi ba ne yanzu kwaikwayon waɗanda misali ba musulmai ba a wani abu, Na abun da ya shafi irin aiki ko ci gaba na rayuwa wanda bai saba shari'a ba.
Allahu akbar. Rayuwa. Kamar yadda ake kwatanta Turawa ko kuma waɗanda ba musulmi ba da kiyaye alkawari, idan aka ce za a yi mitin ƙarfe 5, za ga 5 za a fara. In aka ce za a zo ofis ƙarfe 7, ƙarfe 7 za a fara.
Wanda kuma galibin ma irin waɗannan abubuwan ko dukkan su ma abu ne na musulunci suka ɗauka, wanda musulmai kuma ya zamana suna riƙe da sunan musulmai mafiya yawan su, banda wanda Allah ya kare, ko kuma da yawa daga cikinsu, ba za mu ce mafiya yawa ba, da yawa daga cikinsu sai ya zamana sun bar waɗannan abubuwan, waɗanda ba musulmai ba kuma wasu daga cikinsu sun ɗauki waɗannan abubuwan, wanda ya kamata a ce mu mun koma kan abubuwan wannan abubuwan dukansu musulunci ne ya zo da su.
Na'am. Allahu. Amma suka sakaci.
To amma kamar misali abun da ya shafi ƙere-ƙere ko wasu abubuwa haka, za ka je ka koya a wurin wanda hatta ko da ba musulmi ba ne, babu laifi akan haka.
Allahu.
Amma dukkan wasu ɗabi'unsu da halayensu wanda ya saba wa shari'a, to wannan ainihin kwaikwayonsu da itikadi akan abun zai iya kai ga mutum ma ya fita daga musulunci. Don Allah matsauki ya ce allazina amanu la tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibinci lamuran su daga cikin ku, to yana tare da su. Saboda haka ba a kwaikwayon su akan dukkan wani abun da ya saba shari'a da abun da Allah madaukakin sarki ya ainihin ya ce mu yi ko ya ce kar mu yi.
Na'am.
Su kuma suka ce mu yi abun da Allah ya hana ko kuma mu hana abun da Allah ya ce.
Nan ba koyi da su.
Yauwa, ba a koyi da su akan wannan.
Na'am. Allah maɗaukin sarki da ta damu. Allah ga wata malam, mun tattauna da kai game da abin da ya shafi kissar Habila da Kabila, kuma mun ɗan zaƙulo waɗansu abubuwa da muke ganin za mu iya fa'idantuwa da su a cikin wannan kissa. Ban san ko kana da wani abu da za ka iya ƙara mana ba a cikin darussan za mu iya koya a kissar Habila da Kabila.
Ko shakka babu akwai darussa da dama da za a iya koyo a ciki. Su waɗannan 'ya'yan annabi Adam, duk da cewa ba su kaɗai ba ne, akwai kama Sith wanda shi ma annabi ne, kamar yadda a darussanmu da suka gabata muka yi bayani a kansa a taƙaice da sauransu.
Na'am.
Daga cikin darussan da za mu ainihin koya a nan shine bin Allah maɗaukin sarki ba shi da alaƙa da dangantaka.
Allahu akbar.
Kaga annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah maɗaukin sarki ya halicce shi da hannunsa. Kaga iyakacin kaiwa makura wurin ɗaukaka da daraja da alheri da falala kenan. To amma duk da haka a cikin 'ya'yansa na cikinsa an samu wanda ya saba wa Allah ya yi kisa ma.
Subhanallah.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake.
Duk mutumin da aikinsa ya mayar da shi baya ko ya sa shi cikin 'yan tawagan baya, to ba yadda za a yi dangantakansa kuma ya yi sauri da shi ko ya kai shi ya ɗaga darajar shi.
Na'am. Wato dan yana takaman baban shi ne wani, ko dangin wani ne, ko a ce baban shi malami ne ko baban shi wani mai daraja ne, in dai shi ba mutumin kirki ba ne, wani abu ba zai amfani da shi ba.
Saboda yawa, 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 yawa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum.
Allahu akbar.
Allah madaukakin sarki yake cewa mafi ainihin karimci daga cikin mu a wurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah, ba tare da duba daga ina ya fito ba.
Allahu.
Idan muka duba tarihi daga kan annabi Adam din, ga abin da ya faru da ‘ya'yansa shi Kabila, duk da cewa annabi Adam Allah ne ya halicce shi, to amma ga abin da ɗansa yi. Haka idan muka ɗan gangaro daga cikin misalai ko da a gurguje, idan muka duba annabi Nuhu wanda za mu zo tarihinsa insha Allah, ɗansa da matarsa ‘yan wuta ne, gashi nan ya tabbata a cikin suratul Tahrim. Kaga shi annabin Allah ne, shi ne manzo farko, to amma ɗansa da matarsa ‘yan wuta ne.
Na'am. Subhanallah.
Haka idan muka duba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, gashi babansa yauwa.
Dan wuta ne.
Sannan idan muka duba Fir'auna, matarsa kuma yar aljanna ne.
Allahu akbar.
Shine wanda ya girman kai wa Allah Maɗaukakin sarki, wanda yake cewa shi Allah ne, amma duk da haka kaga matarsa yan aljanna ne.
Allahu akbar.
Sannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwa uba, baffansa ko baffanunsa daga ciki gashi nan tabbata da Abi Lahabin wa tab. Wannan ayan ta sauka, wannan mutum yana raye cewa shi dan wuta ne, amma Allah maɗaukakin sarki duk ga dangantakansu.
Ga shi duk da dangantaka shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abun da yake nuna cewa lalle wannan suran tana tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabbacin cewa lalle alqur'ani daga wurin Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya imani da Allah da shi, To dan aljanna ne, wanda ya kafirce masa kuma dan wuta ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan ayan ta sauko, wannan bawan Allah da ransa da hankalinsa, amma bai samu daman cewa tun da ka ce kuma yana ƙaryata annabi, to da zai iya kama shi da wannan ya ce ka ce ai duk wanda ya imani ya bi ka dan wuta ne, to yanzu ni na yi imani na bi ka, kuma ga aya ta sauko ta ce ni dan wuta ne. Kaga maganar kai na karo da juna kenan.
Sai Allah bai bashi iko ba.
To amma Allah bai ba shi iko ba, saboda Allah maɗan ya riga da ya san ba yadda za a iya ainihin musulunta. Haka kuma babbansa Abu Talib ba irin taimaka masa da bai yi ba, amma ya mutu yana kafiri.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo kafin ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu manyan kafirai a gefensa, yake cewa ya am faqul la ilaha illallah, ya kai bafana ka ce la ilaha illallah, zan kafa maka hujja da ita a wurin Allah ranar tashin alkiyama don a shigar da kai aljanna. Sannan manya manyan kafirai a gefe suna ce masa a targabu an millati Abdul Muttalib, yanzu addinin iyaye da kakanni din da aka bari, bautan gumakan da aka bari wanda ka taso a kai.
Subhanallah.
Kai daga ƙarshe shi da kansa fa yana kafir, ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi da ba don wannan ne kalma na na ƙarshe ba, la aqarartu biha ainuka ainak, da na faɗe ta ko don in sanya maka idonka, in kwantar maka da hankali.
Subhanallah. Wato da a ce
Sai ya ce shi ya mutu akan kafirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce na rantse da Allah sai na roƙa maka gafara muddin idan ba hana ni ba.
ba hana.
Allah ya saukar da aya ya ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Ai bai dace ga annabi da waɗanda suka yi imani ba su roƙa mushrikai gafara ko da dangin su ne na kusa. Sannan kuma ya saukar da aya yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ka sani fa baka isa ka shiryar da wanda kake so ba, Allah ne mai shiryar da wanda ya ga dama. Kai dai kawai zaka iya nuna mutane hanya na gari, shine wa innaka latahdi ila siratin mustaqim kenan. Amma shiriya a biyo wannan hanyar to sai Allah madaukakin sarki. Saboda haka daga cikin darussan da za mu ɗauka a cikin abin da ya faru tsakanin Habila da Kabila shine dangantaka ba shi da alaka, bin Allah ko saba Allah ba shi da alaka da dangantaka. Kaga wannan shi yake nuna cewa duk mutumin da ya fahimci addinin musulunci gaskiya ne, to ba abin da ya rage maka face ka musulunta kawai, ka bi addinin gaskiya.
Na'am. Ka miƙa wuya.
Kada ka ce to wani fa mai gidana ko babana ko mamana ko kazana. A'a, idan kana duba su to ka duba kuma wanda zaka bi shi shine mahalicinka kuma shi ya halicce su. Sannan kuma addinin musulunci kullum don kasancewarka kai musulmi ne, mahaifinka ko mahaifiyarka ba musulma ba, ko ƴan uwanka ko wani wanda yake sama da kai, musulunci idan ka musulunta nan ne ma za su ƙara gane cewa lallai addinin musulunci shine addini na gaskiya, duk da cewa sun saba wa Allah, sun kafircewa Allah, to amma Allah maɗaukakin sarki tunda suna da haƙƙi a kanka ya umurce ka da ka musu biyayya iyayenka, muddin ba sun umurce ka da wani abun da za ka yi wa Allah shirka ba ne, to nan ne ba za ka musu biyayya ba, amma dai a nan duniya za ka yi zama mai kyau da su.
Na'am. Wannan ƙware kuwa.
Kaga wannan babban darasin da za mu ɗauka shine me? Shine dangantaka ko kuma bin Allah ko saba masa ba shi da alaƙa da ainihin dangantaka.
Danganta.
Sannan banda wannan har ila yau za mu ɗauki girma da ainihin haƙƙi na ran ɗan adam, musulmi ne ko ba musulmi ba.
Allahu.
Bi ma'ana kashe wannan da ya yi da irin halin da ya zamana daga baya ya zamana sakamakonsa, to wannan yana nuna girman kisa ba ƙarami abu ba ne. Don ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani ɗan adam da zai yi kisa to sai Allah maɗaukin sarki ya rubuta zunubi a fayil ɗin ƙabila kwatankwacin irin wannan kisa, domin saboda shine farko wanda ya fara sunnanta kisa.
Kisa. Subhanallah.
Sannan kuma Allah maɗaukin sarki yana faɗa cikin Alƙur'ani walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq.
Na'am.
Wannan ayan tana nuna cewa kisa babu wani abun da ya kai kisa bayan shirka, bayan kafircewa Allah maɗaukin sarki, to abun da ya fi girma shine kisa. Shi yasa malamai suke cewa kamar yadda ya zo kuma a asar cewa ranar tashin alkiyama idan Allah maɗaukakin sarki ya yi hisabi tsakaninsa da bayinsa, to abu na biyu da zai yi hisabi tsakaninsa da mutane shine abun da ya shafi jini, abun da ya shafi kisa.
Subhanallah. Allah ya tsare mu.
Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi cewa duk mutumin da laqatlu la hadmul ka'ba la zawalud dunya ahwanu inda Allah min qatl nafsin mu'mina ko min qatl muslim, min qatl rajulun muslim, aw kama qala alaihi salatu wassalam.
La zawal ad-dunya ahwan inda.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a gusar da duniyar nan gaba ɗaya ita tafi sauƙi a wurin Allah akan a kashe ran musulmi ko ran mumini. Sannan a wani asar kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa Mutum ya je rusa Ka'aba shi ya fi sauƙi akan ya je kashe wani.
Subhanallah.
Sannan kuma a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da bai kisa ba to yana cikin fursa. Me zan ce fursa? Yana cikin wani yawa, duk wanda bai kashe wata rai ba to yana da dama a rayuwarsa, dama na irin ayyuka ko wani abin da zai gabatar domin ya tsira a ranar tashi alkiyama.
Dama.
Sannan har ila yau Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Alkur'ani cewa Allah ya ce duk wanda ya kashe wa yaqtul mu'mina muta'ammidan, mumini da gangan, to sakamakon sa jahannama ne, zai dawoma a ciki wanda zai tsawon shekaru kenan.
Shekarun da Allah kaɗai sani.
Allah ne ya san shekara miliyan nawa ne ko trillion nawa ne, wanda shine ma'anan dawama a nan wurin. Sannan wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi a kansa. Sannan wa la'anahu, kuma ya tsine masa, wa addalahu azaban muhina, kuma ya tanadar masa azaba ta wulakanci. To kaga wannan shi yake nuna girman yin kisa kenan. Sannan ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku guji ko ku nisanci abubuwa guda bakwai da suke halakarwa. Daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shirka, sai yake cewa kisa. Saboda haka duk mutumin da yayi kisa, shi yasa ranar tashi alkiyama ya tabbata a hadisi cewa wanda aka kashe shi zai riƙe wanda ya kashe shi ya tafi da shi gaban Allah ya ce ya Allah ka tambaye shi akan me ya kashe ni.
Subhanallah, subhanallah. Allah ka tsare.
Yawa, saboda haka duk wanda bai yi kisa ba to yana da wata daman da wanda suka yi kisa ba za su samu wannan daman ba. To amma duk da haka wanda ya riga da ya aikata haka, to mafitansa shine tuba ga Allah da ayyuka na alheri, wanda ba ya koma ga Allah kawai, koma da
Iyakan gwargwadon abin da zai yi.
iyakan gwargwadon abin da zai iya yi a duniya. Mai yiwa Allah ya ji tausayinsa ya yi ta bashi ladan da har za a biya haƙƙin wanda ya kashe shi a lahira, domin saboda abun ba ƙaramin abu ne.
Subhanallah. Allah ya tsare mu.
Amin.
Allah ga ta malam, lalle wannan kissa tana nuna mana wato hatsarin zub da jinin mu'mini. Saboda yana ga cikin abin da yawa yawaita a wannan zamanin. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ƙarshen zamani zai zo wanda ya yi kisa bai san dalilin da ya sa ya yi kisan ba, wanda aka kashe shi ma bai san dalilin da ya sa aka kashe shi ba.
Alaihi. Kaga yanzu kuma irin abubuwan da suke faruwa kenan a duniya.
Faruwa a ƙasashen musulmi abubuwan ba a cewa komai. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da muke ji da kuma wannan muke gani.
Amin.
To ana gafarta malam, Annabi Adam alaihi salam kan shi ne wannan hirar ta kawo mu haka kan zuri'arsa. Mu zuri'ar shi a yau zaka ga wasu kowa da yadda Allah ya halicce shi, wani dogo, wani gajere, wani fari, wani baki. Wai yaya ƙirar Annabi Adam yake da tsawon shi da faɗin shi, irin mu ne ko ya fi mu ko bai kai ba, ko ya al'amarin yake?
Lalle ya zo a hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam yana da tsawon zira'i 60. Kaga zira'i 60 kenan, kamar daga nan zuwa nan.
Ɗaya.
So shine ɗaya. To sau 60.
Kai. To.
Kaga yawancin galiban mutane yanzu ba sa wuce huɗu, biyar.
Subhanallah.
To kaga kaman a ce a samu kaman ka a jera mutum 10 a kanka ko sama da haka, ko kaman ka 10.
Lalle magana ba karama ba ce.
To kaga Allah ne kawai san tsayin faloya ma nawa ne kenan.
Wato ƙwarai, wato Annabi Adamu to wato mai jiki ne sosai da tsawo da haiba.
Da tsawo ƙwarai da gaske.
To.
Sannan har hadisin yake nuna cewa al'umma ba su gushe ba tun daga lokacinsa suna kankancewa har a yi tashin alkiyama.
Subhanallah.
Saboda haka kaga shi yasa kaga aiko da adawa ma yawa Allah waɗan sarki ya faɗa samuda da ada yanhitunul jibala buyuta, suna fafe duwatsu su yi ɗaki.
Eh, kwaran gaske. Subhanallah.
Kaga a yanzu kuma a irin mu a ce mu fafe duwatsu mu yi ɗaki, ai aiki ya kwana mana, sai dai da injuna ko wasu abubuwa.
A'a, ina yanzu aiki gaskiya.
Amma waɗancan a wancan zamanin da ba su da abubuwa na zamani, amma sai Allah musu wannan ƙarfin.
Sai Allah ya musu wannan ƙarfin,
To haka al'umma ba su gushe ba suna wannan raguwa har ranar tashi alkiyama.
suna komawa baya.
Kuma hadisi ya zo ya nuna cewa ranar tashi alkiyama 'yan aljanna za su koma kaman yanayin suran Annabi Adam alaihi salatu wassalam ne.
Allahu akbar.
Saboda haka yana da tsawo sosai, sannan kuma ya yi rayuwa mai tsawo. Don ya tabbata ya zo a hadisi cewa lokacin da Allah ya halicce shi ya abun nan Ciro dukkan zuriyarsa ya nuna masa.
Na'am.
Shine ya zo a cikin Arabu: wa idha akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin.
Na'am. Ghafil.
Saboda haka Allah ya nuna annabi Adam dukkan zuriyarsa, wanda a lokacin ne Allah madaukakin sarki ya ɗauki alkawari da dukkan al'umma akan cewa za su bautata wa Allah shi kadai. Alastu bi rabbikum, ban kasance Ubangijinku ba? Qalu bala, suka ce haka ne ya Allah, kai ne Ubangijinmu. Saboda haka suka ɗauki alkawarin cewa za su bautata Allah shi kadai. Shi yasa duk wanda aka haifa musulmi ne.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa babu wani jinjirin da za a haifa face shi musulmi ne, sai dai iyayensa ne za su yahudantar da shi ko su ainihin kiristantar da shi. Yawa, saboda haka kowa Allah madaukakin sarki yana sa haife shi ne a musulmi. Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya rayu rayuwa mai tsawo. A wannan lokacin da Allah madaukakin sarki ya nuna masa dukkan al'umma, sai ya ga wani daga cikin al'ummarsa da haske a ainihin fiskansa, wurin goshinsa. Sai ke tambayan Allah, waye ne wannan?
Na'am.
Sai Allah madaukakin sarki ke ce masa wannan shine Dawud, wani ne daga cikin ainihin zuriyanka zai zo, yana ɗaya daga cikin annabawa. Sai yake tambayin sa shekara nawa ka sanya a cikin rayuwarsa ya Allah? Yake cewa shekara 60. Sai annabi Adam ya ce na bashi shekara 40 daga cikin shekaruna, ya zama na shekara 100 kenan.
Na'am.
Shi annabi Adam ya rayu ne, dama Allah madaukakin sarki ya masa alƙawarin zai rayu shekara 1000.
Na'am.
Saboda haka da aka yi shekara 660 kenan, sai mala'ikun mutuwa suka zo su ɗauki ransa. Ya ce ai saura shekara 40. Aka ce to ai ka bawa ɗai, afuwan, 900, shekara
600 ko 900? Da 160.
960.
Na'am.
Haka ne ko? Saura 40 kenan.
Tunda a 1000 zai
Yawa, shekara 1000 idan ka cire 40 saura shekara 960.
so Na'am.
Saboda haka da mala'iku suka zo, shi ne sai ya ce ai saura shekara 40. Suka ce ai to ai ka bawa ɗanka.
So
Saboda haka sai ya jayayya. To amma dama da yake mun riga da mun karanta a farkon karatuttukan mu cewa annabawa Allah madaukakin sarki yana ba su zaɓi ne. Allah madaukakin sarki ya ba shi ainihin shekara ainihin 1000, ya yi shekara 1000, sannan bayan shekara 1000 ya ainihin rasu.
wato aka cika mai 40 ɗin da ya ba wa
Annabi Dawud
Allahu akbar. To Allah madaukin sarki ya datar da mu. To gashi bayani ya kawo bayani, kuma ana nuna min lokaci yayi. Na so mu ji yaya rayuwar ƙarshen rayuwar Annabi Adam ta kasance.
alayhi salatu wassalam.
To idan Allah madaukakin sarki ya sa muna da sauran rayuwa, za mu tattauna akan wannan qadiya, sa'annan mu ga wasu irin darussa kuma za mu koya a cikin tarihin Annabi Adam.
Insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi. Kun dai ji yanda bayani ya koro game da tarihin Annabi Adam da kuma irin darussan da muke koya a cikin wannan ainihin tarihi mai albarka. Sai dai kuma ana nuna mana lokaci yayi. Ina barin ku cikin kiyayewa Allah da kulawarsa. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, sai idan Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Ina muku sallama, ina ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba. Kowarsa kire shi dan ganye za ya ga saɓani, in ban da ta'ala ban san mai share hawaye ba.